Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu daga gwamnatin jihar Kano ta ce sam ba ta karɓi tuban Malam Abdul Jabbar Kabara ba. Kwamishinan al'amura da addinai na jihar Kano, Dr. Tahir Adamu Baba Impossible ne ya bayyana hakan ga Freedom Radio, inda kwamishinan yake cewa tuban da ya yi bai cika sharaɗin tuba ba, saboda haka gwamnati za ta yi hukunci akan sakamakon da ya bayyana a gare ta. A ranar Asabar ne aka gabatar da muƙabala tsakanin malaman Kano da malamin kan kalaman da ya riƙa furtawa, sai dai malamin ya sanar da cewa ya janye kalaman kwana guda bayan yin muƙabalar. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya haɗa kawunan al'ummar musulmi, Ubangiji Allah ya tsare mu furta kalaman da na sani, Ubangiji Allah ya kare wannan addini ya kuma ɗaukaka shi, ya rusa duk mai shirin rusa shi, amin summa amin. Idan wannan shine karonku na farko, muna roƙo da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like.